Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannunku da kasancewa a tashar Duniyar Littattafai Hausa TV mai kawo muku shirin littattafai daban-daban. Yau muna ɗauke da shirin littafin Ni Bora Ce, wacce ZMD ta wallafa, sai ni mai jagoran shirin Fido, a yi saurare lafiya. Ni Bora Ce kashi na ɗaya. Zaune nake a bakin gado, in banda kuka babu abin da nake. Wannan wani irin aure na yi ne Hanan? Tambayar da fara yi wa kaina kenan tun da aka kawo ni gidan Alhaji Nasir yau kwana na 3, amma ban taɓa tsintar farin ciki ko sau ɗaya ba. Tabbas na san da Ami ta san wani irin miji Kawu Idi ya aura min da bata amince ba. Ashe haka gidan Alhaji Nasir yake, ashe daman matansa uku, 'ya'yansa 27. Wayyo ni Hanan, na ga ta kaina, Kawu Idi ka cuce ni. Kuka take iya ƙarfinta tamkar ranta zai fita. Shigowar Alhaji Nasir ya sa ta sassauta da kukanta, dan wani mugun tsoronsa take ji, ga kuma wata irin tsanarsa take ji. Yana ƙarasowa ya zauna kusa da ita tamkar zai shige jikinta. Da sauri ta ja da baya tare da miƙewa tsaye. Duban ta yi ransa a ɓace ce, wai ke meye hakan da kike yi? Ni fa mijinki ne ba kwarto ba. Sadaki na biya, sannan kowa ya shaida hakan. Tunda aka kawo ki cikin gidan da nake fama da ke a yau, ina so ki sani wallahi ko kin so ko kin ƙi jikinki sai na mallake sai ya zama nawa. Sannan ina so ki sani gidana duk matar da na aura bana rabuwa da ita sai dai in mutuwa ta yi. Miƙewa tsaye da hanzarinsa kafin ta motsa ya cafko ta. Tuni ya wurga ta kan gado ya yi mata rumfa. Ihu take tana kai masa duka amma bai san tana yi ba. Sai dai maimakon ta ji ya kusance ta ta gaba, sai jin saɓanin haka ta yi, don ji ta yana tura gabansa ta wajen da take bayan gida, wato bayanta. Turƙa shi, ai tuni wata azaba ta ziyarci duburan Hannan, ta ƙwala ƙara kafin ta sume. Shi kuwa ko a jikinsa, hasali ma wani irin gurnani yake tamkar mafaraucin zaki. Ga wani miyau yana fitowa a bakinsa tamkar wani ƙaramin yaro. Wani irin ihu yake yana sambatu har ya juye mata ruwan mararsa. Ɗaga ta yi ba tare da ya bi ta kanta ba ya fice abinsa. Hanan ta fi awa ɗaya a haka kafin 'yar gidan Alhaji Nasir ta shigo ɗakin. Tana shigowa ta yi tozali da Hanan. Da sauri ta ƙaraso wajenta tana kiran sunanta. Ruwa ta ɗebo ta zo ta watsa wa Hanan ɗin a fuska. Wata ajiyar zuciya ta yi tare da buɗe ido, ai kuwa ta yi ido biyu da Nasma wacce ta kafe ta idanu tamkar mayya. Da sauri ta yunƙura ta miƙe, sai dai wata azaba ta ratsa ta ta ƙasanta, tuni ta koma ta zauna. Kuka ta saka tare da cewa, Nasma, dan Allah ki ɗauke ni ki kai ni gidanmu gurin Amina, wayyo zan mutu. Nasma wacce za su yi sa'ani da Hanan ko ta girmi Hanan ɗin ma ta riƙo hannun Hanan tana cewa, haba matar Abba, ke ma kin san haka first night yake, sai haƙuri, bari na haɗa miki ruwan zafi zaki ji daidai. Dama Alhaji Nasir ɗin ne ya turo ta don ta gyara Hanan ɗin. Miƙewa ta yi ta nufi toilet don haɗawa Hanan ruwan wanka. Ita kuwa Hanan kuka take tana cewa, Allah ya isa tsakanina da Kawu Idi. Wannan wace irin rayuwa ce ta dabbobi? Ita ko Allah bari ba ta taɓa jin ana kusantar mace ta baya ba sai ka ce wace dabba. Sai ita tabbas dole ta san abin tun kafin Alhaji Nasir ya kashe ta. Maganar da Nasma ta yi ita ta dawo da ita daga tunanin da take yi. Ƙarasuwa ta yi har kan gado ta ɗauko ta tana faɗin, mu je ga ruwan can na haɗa miki. In kika yi wankan za ki ji ƙarfin jikin naki sosai. A nan bata Musa ba, ta yi yunƙura ta tashi, sai dai mai ji ta yi wani abu na fitowa ta ƙasanta babu birki, ga wani irin wari lokaci ɗaya ziyarci cikin ɗakin. Da sauri Nasma ta ja baya tare da toshe hancinta. Dubawa da za ta yi sai ganin kashi ta yi yana ta zubowa, wani tsoro ne ya ziyarce ta lokaci guda. Nan na take ta fara kuka tana faɗin, shikenan Alhaji ka cuce ni, wayyo Allah ni Hanan ya zan yi da rayuwata. Nasma tana jin hakan ta fara mamakin ta yaya za a ce kashi na zubowa haka maimakon ma ta ga jini kamar da ta saba ji a first night ɗin amare suna gani. Nan take tsoro ya kama ta, me yake shirin faruwa da Hanan ɗin? Hancin tana toshe ta taimaka wa Hanan suka yi cikin toilet, da ƙyar ta samu kashin ya tsaya ta fara ƙoƙarin gyara jikinta. Da tun da aka kawo Hanan gidansu ta ji jininsu ya haɗu, don duk aure-auren da daɗin su yake ba ta shiga sabgar matansa. Don duk wacce ya aro ta huɗu to ita yake saka ya kuma auri wata. Sauran matan uku ne da suka zama masa shingom, shi yasa tunda ta ga Hanan ta ji ta shiga ranta kuma take tausayin ta. Yanzu ma bata ji ƙyanƙyamin kashin da Hanan ɗin ta yi ba, ta naɗo zanin gado ta fara gyara mata ɗakin. Hanan ta daɗe tana gyaran jikinta tana gasa ƙasanta wanda take jinsa kamar ana tsatstsaga mata shi. A hankali ta leƙo tana cewa, Nasma dan Allah ki buɗe wardrobe ɗina ki miƙo min kayana zan sa. Nasma ta juya ta ɗauko mata kayan ta miƙa mata. A can cikin gida kuwa Hajiya Haji ta ce uwar gidan Alhaji Nasir ta kasa ta tsire tana jiran Hanan ta zo ta yi musu girki, tunda ita ce da miji, don haka ba wanda zai mata girki. Tana nan zaune tana ƙwafa ta cika ta batse, don duk cikin gidan ba wacce Ta kai Hajiya Hajjo masifa, kowa shakkar ta yake. Ganin yamma na yi yasa Hajiya Hajjo nufo ɗakin Hanan ɗin ido rufe da masifa har tuntuɓe take. Tana zuwa ta buga ƙofar ɗakin da ƙarfinta da na gaske. Ta fara ƙwalawa Hanan kira tamkar wacce ta yi mata wani mugun abu. Hanan da ke taka ƙafa a hankali tamkar 'yar kaciya saboda azaba tana jin kiran da Hajiya Hajjo take mata. Sai ta ji ƙirjinta ya buga saboda tsoro, ita a yanzu kowa ma tsoron take ji a cikin gidan. Shirin da ta yi ne bata amsa ba yasa Hajiya Hajjo shigowa cikin ɗakin lokacin Nasma ta gama wanke komai ta fito. Hajiya Hajjo ta dubi Nasma ta ce, "Munafika, daman kina cikin ɗakin kenan, to ina so ki zaunar da ita ki gaya mata dukkan sharuɗan cikin gidan. Sannan ina so ki sanar da ita wace ce ni a cikin gidan, sannan ya halina yake. Kafin sannan yanzu ina so ki faɗa mata ta tashi ta je ta ɗora mana girki don muna da buƙata." Juya ta ta fice daga cikin ɗakin ta tamkar kuɓuɓuwa. Nasma ta ji ajiyar zuciya tana jinjina kai saboda ta fi kowa sanin wace ce Hajiya Hajjo. Halan kallon Hanan ta yi. Ta ce, "Tashi ki yi sauri ki je ki yi abin da Hajiya Hajjo ta sa ki. Rashin yin wannan girkin zai ja miki abin da ya fi wanda kike ciki yanzu. Ki yi haƙuri ki daure ki je ki, insha Allah komai zai sauƙi." Hanan ta goge hawayen da suke gangaro mata ta ce, "Na gode sosai 'yar uwa. In dai kin samu lokaci ina so ki zo ki gaya min ƙa'idojin cikin gidan, sannan kuma ina son in san sunanki don in dinga kiran ki da shi." Nasma ta gaya mata sunan ta sannan ta ce, "In an jima da dare na san abban mu baya dawowa da wuri, zan zo dan na baki labarin cikin gidan nan namu da kuma dokokin." Suka miƙe dukan suka fita daga cikin ɗakin gudun jarabar Hajiya Hajjo. Hanan na ƙarasawa wajen da ta ga Hajiya Hajjo a zaune ta durƙusa tana faɗin, "Gani Hajiya, wani aiki zan?" Hajiya Hajjo ta watsa mata harara ta nuna mata cikin kicin ta ce, "Ki shiga ciki ki ɗora tukunya sannan ki zo nan." Cike da girmamawa Hanan ta ce to, sannan ta miƙe ta nufi kicin ɗin. Tana shiga ta yi tozali da wata babbar tukunya tamkar a gidan biki, ga wasu ƙatun ƙatun ɗin dutsuna na wuta da kuma tarin itace a gefe. Nan take Hanan ta ji irin kuka zama mata, wannan wace irin rayuwa ce za ta yanzu ita da za ta iya haɗa wuta wannan murhu kuma har ta iya ɗora wannan tukunya. Tun tasowarta a gidansu ba ta taɓa kunna icce ba saboda daga ita sai Aminta suke rayuwa. Girkin su bashi da yawa don wata rana ma ba sa yin girki sai dai su yi ɗan ciye-ciyen su su kwanta. Tana tsaye tana tunanin da za ta iya haɗa wuta har ta ɗora tukunya ta ji an shigo cikin kicin ɗin. Juyawa ta yi suka ido biyu da Nasma, wani sanyi ta ji a ranta don ta san za ta taimaka mata. Nasma bata ce komai ba ta hau suka saka icce cikin murhun kafin ta kunna ashana, nan da nan wutan ta kama. Nasma ta cicciɓi tukunya ta ɗora a kan murhu. Duban Hannan ta ce, "Ki je cewa Hajiya Hajjo me za a dafa, kuma kar ki nuna mata tare a cikin ki nuna mata muna tare a cikin kicin ɗin nan, dan in ta sani wallahi kashin mu ya bushe ni da ke. Kin ga kicin ɗin nan duhu ne da shi, ko da ta zo ba za ta gani ba." Hannan ta ce, "To Anti Nasma, na gode sosai." Ta fice cike da ɗan saurinta. Nasma ta girmama Hannan ɗan kaɗan shi yasa ta fi ta wayo. Hannan tana zuwa gun Hajiya Hajjo ta shaida mata ta ɗora tukunya me za ta dafa. Sai da Hajiya Hajjo ta bushi iska kamar ba za ta magana ba sannan ta ce, "Ki ce ki tsayar da ruwa sannan ki zo ki anshi abin da za ki dafa." Hanan ta ce to, sannan ta miƙe ta nufi kicin ɗin. Gaya Nasma ta yadda suka yi da Hajiya, daman akwai diron ruwa a cikin kicin ɗin nan suka ɗiba suka zuba. Nasma tana nuna wa Hannan adadin ruwan da za ta dinga zubawa in ta tashi girkin, sannan ta ce wa Hannan, "Abin da ya sa nake nuna miki yadda zaki saboda in na koma school na san ke kaɗai zaki dinga aikin nan, kuma kin san yanzu ke ce zaki dinga aikin komai a cikin nan, ba wanda zai taya ki, haka tsarin suke, duk wacce abban mu ya aura to kuma ita za ta koma yi." Hannan idon ta yayi rawa ta ce, "Yaushe za ki koma school ɗin kuma?" Nasma ta matso da ta dafa kafaɗar Hannan ta ce, "Saura sati 2 na koma, amma ai in na dawo da wuri zan dinga taya ki aikin." Hannan ta goge hawayen ta ce, "Na gode sosai Anty Nasma." Nasma ta yi saurin saka yatsa a bakin ta tana cewa, "Kar ki ƙara ce min anty saboda ni ce ya kamata na ce miki tunda ɗin ke ɗin matar babana ce. Ko da na girme ki ai kin riga da kin zama anty na, kin ji ko?" Hannan ta ce, "Dan Allah ni dai ki bar na ce miki antin kawai." Nasma ta ce, "To shikenan, na amince." Hannan ta ce, "Dan Allah ni dai ki bari na ce miki antin kawai." Nasma ta ce, "To shikenan, na amince. Dukkanmu mun girmama junanmu." Murmushi Hannan ta yi ta ce, "To ni ma na amince." Nasma ta ce, "Je ki anso tun abin da za a dafa ki dawo." Hannan ta fita fuskar ta a ɗan sake don Nasma ta gama faranta mata rai. Tana zuwa wajen Hajiya Hajjo ta tarar da shinkafa da waya cikin wata roba, sai kuma wasu kayan miya 'yan kaɗan a leda.
Sai magi da mai, dukkansu ba wani na arziki ba duba da yawan shinkafar da za a dafa, amma kayan haɗin ta ‘'yan kaɗan. Hajiya Hajjo ta ko dubanta ba ta yi ba ta ce, "Ɗauki ki bani waje malama, kin tsare da idanuwa ta karmayya." Da sauran Hanna ta sukunya ta ɗauki kayan ta bar gurin. Nasma ce ta taimaka wa Hannar har suka kammala girkin. Bayan sun kammala, Nasma ta dubi Hannan ta ce, "Anti Hannan, yanzu kin san yadda za a yi?" Hannan ta ce, "A'a." "To yanzu tashi zaki ki je ki gaya mata kin kammala girkin. Ni kuma zan yi ƙoƙarin barin kicin ɗin tun kafin ta zo rabo." Hannan ta ce, "To Anti Nasma." "Bari na duba na ga tsakar gidan, in babu kowa sai ki fita." Leƙowa Hannan ta a hankali tsakar gidan, wayan ta gan shi babu kowa. Ta koma ta yi wa Nasma nuna ta fito, babu kowa. Nasma a hankali ta fito ba tare da kowa ya ganta ba. Hannan ta je har cikin ɗakin Hajiya Hajjo ta shaida mata ta kammala abincin. Hajiya Hajjo ta dube ta sheƙiƙi ta ce, "Za ki iya tafiya, in na raba kya zo ki amshi naki." Hannan ta miƙe ta fice tana hamdalar ta fita ta ga tarko na farko. Hannan komawa ɗakin da ta yi ta zauna tana tunanin rayuwar da za ta yi a cikin wannan gidan. Ta nisa a tunanin ta ji an dafa kafaɗarta. A zabure ta juyo suka ido biyu da Nasma tana mata murmushi. Kwanukan abincin da ke ɗayan hannun nata ta ajiye sannan ta ce, "Ya kamata fa ki rage tunanin, kar ki kamu da hawan jini. Sauko ga abincinmu nan mu ci, ki bani labarin ki da kuma yadda kika auri abbanmu. Ni ma zan baki labarin duk abin da gidan nan yake ciki." Hanna ta sauko ƙasa suka zauna a kan kafet suna duban juna. Murmushi Hanna ta yi sannan ta ce, "Tabbas zan baki labarin da yadda aka yi na shigo cikin gidan nan aure." Asalin labarin Hanna. Asalin labarin Hanna. Ni Hanna haifaffiyar garin Jos ce. Mahaifina ɗan asalin garin Nummai ne, can birnin Nijar. A can iyayensa suke, su biyu iyayensa suka haifa a duniya, daga shi sai ƙaninsa in yayansu sun rasu dukkansu. Haka ya sa Baffa, wato mahaifina, ya ɗauko ƙaninsa suka baro garinsu sun sauka a garin Jos. Suka fara sana'ar sai da kayan lambu. Allah ya sa sana'ar su albarka, suna samun kuɗi ba laifi. Lokacin Baffa na yanke shawara ya saka Kawu Idi, wato ƙaninsa, makaranta. Kawu Idi baya jin magana sosai tun yana yaro. Don haka Baffa na ya saka shi a makaranta wacce in ya tafi sai yamma yake dawowa. A kwana a tashi Baffa na ya fara neman aure, ita kuma Ami ta gidan da suke haya a nan shagon Baffa na suke kwana. Tunda Baffa ya ga Ami hankalinsa ya kwanta da ita, haka shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Mahaifin Ami na bashi da wani ƙarfi, matarsa ɗaya ita ce mahaifiyarsu Ami, su uku iyayen suka haifa su ma. Biyun duk maza ne, sai kuma Ami ta kaɗai ce mace a cikinsu. Baffa da mahaifin Ami jininsu ya haɗu sosai, kusan kullum sun dawo daga wajen kasuwancinsu za su zauna ƙofar gida suna hira. Lokacin da Baffa ya nuna yana son Ami bai sha wata wuya ba, mahaifinta ya amince da shi don tuntuni yake mata sha'awar aurensa. Ba a ɗau lokaci mai tsayi ba aka saka ranar auren Ami da Baffa. Kawu Idi lokacin nuna farin cikinsa, amma ba wani shiri suke da Ami ba. Baffa yana ta ƙoƙarin sosai wajen shirin aurensu da kuma neman wajen zama. Allah ya sa kasuwa ta buɗa masa sosai, ya samu kuɗi ya sai musu ƙaramin gida mai ɗauke da ɗaki biyu da shago. Bayan an yi aurensa da Ami suka tare a gidan nan nasa ɗaya da ya saya. Lokacin ya ce wa Kawu Idi ya dawo shagon gidan ya dinga kwana, ai kuwa haka aka yi, ya dawo shagon gidan yana kwana. Bayan bikin Ami da Baffa na da kusan wata 4 aka tashi da rigima a cikin garin Jos. A lokacin aka kashe iyayen Ami dukansu da yayanta guda ɗaya. Shi kuma dama ɗayan babban yayan nata yana Lagos yana sana'arsa a can. Lokacin Ami ta kuka tamkar ranta zai fita, da yake su gidan da Baffa na ya siya ba a cikin garin yake ba, shi yasa faɗan nasa bai same su ba. Haka Baffa ya yi ta rarrashi Ami tare da bata haƙuri har ta haƙura ta yi shiru ta fawwala wa Allah komai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Allah ya bawa Amina ciki. Baffa sosai ya murna da samun cikin Amina. Haka suka ci gaba da rainon jikinta har Allah ya sauke ta lafiya, ta samu ‘yarta mace kyakkyawa tamkar ka sace ta. Kowa ya ga jaririya sai ya yi santinta. Kawu Idi lokacin yana neman aure shi ma haka suka zo da budurwarsa suka yi wa Ami barka. Baffa kullum yana ɗauke da ni a hannunsa don yana faɗar cewa ni da mahaifiyarsa kamar mu ɗaya. Ranar suna aka sa min suna Hannatu, wato sunan mahaifiyar Baffa. Ana kira na shine ake ce min Hanna. An sha suna sosai sannan kowa ya watse. Bayan wata 4 da haihuwa ta Kawu Idi ya yi aure, inda ya tare shi ma a cikin gidanmu. Farkon zaman su lafiya ƙalau da Ami da Safara'u. Dan ita ce ma take raino na ko da yaushe. Bayan shekara 2 Safara'u ko ɓatan wata bata yi ba sai hankalinta ya tashi ta fara shiga malamai. A nan ne ake ce mata wai Ami ce ta yi mata asiri shi yasa ba ta haihu. Tun daga nan Safara'u ta canza halinta ta kuma rashin mutunci a cikin gidan. Lokacin in na zo gunta sai ta ture ni ko ta duke ni, abinka da yaro gobe ma haka zan koma ba zan gaji ba. Da abinci ma tare suke da Ami, amma ta ce sai an raba. Ami ta mata tambayar duniya akan wani laifi suka yi mata.
Amma ko kallonta bata yi ba. Ammi ta faɗa wa Baffa duk yadda Safara'u ta koma, ya yi jim kaɗan yana nazari sannan ya ce Allah ya kyauta. Bayan wani lokaci Safara'u abin nata ya ƙara girmama don kusan kullum sai ta yaɗa wa Ami magana tun Ami na ƙyale har wata rana ta tanka mata suka hau faɗa. Lokacin ne Baffa da Kawu Idi suka shiga tsakanin tun daga lokacin kowa daina kula kowa. Ni ko kullum cikin shiga ɗakin Safara'u nake tana koro ni. Lokacin ina da shekara 4 a duniya kuma har lokacin Safara'u bata haihu ba ita ma kuma Ami bata ƙara haihuwa ba. Wani daren Alhamis Baffa na ya tashi da amai da gudawa kafin a je asibiti Allah ya amshi abinsa. Ba ƙaramin tashin hankali Ami ta shiga ba don suma ta yi sai da aka kai ta asibiti. Kawu Idi shi ma mutuwar ta doke shi sosai. Bayan an gama zaman makoki, Ami ta ci gaba da zama da yin takaba ta a ɗakin mijinta. Tun daga nan Ami ta kamu da hawan jini nan rayuwarta ta koma shiru ba ta son yawan magana. Ni kuma Kawu Idi ya sa ni a makaranta lokacin Safara'u ta samu ciki zo ka ga iya yi da gwali. Da gwali. Aiki ma hana ta yi kawu ya sai dai Ami ta fito ta dinga yin aikin. Haka Ami ke fitowa tana shan aiki Safara'u tana mata rashin mutuncinta. Ba kowa ba ne face. A haka har Safara'u ta haifi ɗan ɗanta namiji ranar suna aka saka masa sunan Baffana wato Mahmud. Bayan wasu watanni Amina ta ga zaman haka ba zai mata ba fara saro kayan miya tana saida. Ko da Safara'u ta ga Amina samun alkhairi da kayan miya sai ta shiga ta fita ta fara saida ita ma. Ami tana ji tana ganin ta daina saida kayan miya. Sai ta samu kuɗi ta fara sana'ar soya ƙosai a ƙofar gida. Alhamdulillah nan ma Allah ya sa mata albarka tana ciniki sosai. Da wannan sana'ar Ami ta ci gaba da riƙe mu lokacin kawu tuni ya daina biya min kuɗin makaranta. Ami ta ce komai nawa har na fara girma. Zaurawa da yawa sun fito neman auren Ami amma ta ƙi saboda lokacin Safara'u tana da yara 5 don tunda ta fara haihuwa take kwannika kullum cikin yi wa Ami hassada take gashi ta tsane ni sosai tamkar ta kashe ni kuma har lokacin kawu Idi ya ƙi ya kammala gidansa bare su koma su bar mana namu. Ina aji ƙarshe a firamare sai ga yayan Ami ya zo daga Lagos shi da matarsa da yaransa guda uku. Ami ta murna sosai da ganin ɗan uwan nata sun yi hirar yaushe gamo sannan suka shiga hirar rayuwa. Ina dawowa daga school na ga baƙin da muka yi wanda Ami ta daɗe tana bani labarin su. Ai kuwa na ta murnar ganin ƴan uwa babban ɗan yayan Ami ya girme ni sosai sai mai bi masa shi ma ya ɗan girme ni sai kuma ƙanwarsu wacce za mu yi sa'anni da ita. Sunan baban Usman suke ce masa Zunnur saboda sunan baban su Ami ne mai bin sa kuwa sunansa Haidar sai ƙaramar su Afra. Mamansu tana da kirki sosai ta saki jiki da Ami sai hira suke tamkar daman sun san juna. Ni ma ni da Afra tuni muka saba don kusan kanmu ɗaya da ita. Zunnur ba shi da yawan magana ka ganinsa ka ga miskili shi ko Haidar yana da sakin fuska sosai. Kwanan su 2 suka ce za su tafi saboda makaranta. Ami ta yi ta yi su ƙara kwana amma ya ce ta bari in sun samu hutu zai kawo su yi a nan. Yayan Ami ya mata faɗan ta yi aure zama haka babu daɗi ko kuma ta koma gabansa can Lagos ɗin ta zauna. Ami ta ce za ta yi shawara akan haka duk abin da ta yanke za ta gaya masa. Lokacin da za su tafi sosai na sha kuka sai na bi su nima Afra ita ma kukan take tana roƙon a taimaka a taho da ƙyar maman su ta lallaɓa su akan za su dawo nan ba da daɗewa ba. Yayan Ami ya bata 30,000 ci ta ƙara jarin nata. Na ya ba wa Kawu Idi 10,000 sai kuma ya ba Safara'u 5,000. Sun yi godiya Kawu Idi ya ba su tsaraba kayan gwari. Lokacin da muka rako su waje na kalli Zunnur na ce ya Zunnur sai wata rana tun da kai murna kake za ku tafi daman tun da kuka zo kake jin haushi to yau sai ka saki ranka kowa a waje sai da ya dariya shi kuma murmushi yayi bai ce komai ba har suka tafi.